Gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a babban birnin ƙasar Najeriya. Tashin tashina ta ɓarke a tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha. A ɓangaren wasanni za ku ji cewar an fitar da jadawalin gasar zakarun nahiyar Turai. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaran yau da kullun daga tashar Arab Hausa TV. A yau muna 11 ga watan Rajab shekarar 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun rahotannin su tare da ni Amina Saba Garba. A Najeriya yau ake gudanar da zaɓen shugabanni da kansiloli na yankunan ƙananan hukumomi shida na Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Hukumar zaɓen Najeriya dai ta ce ta kammala dukkan shirye-shiryen da suka kamata domin gudanar da zaɓen da za a fara kaɗa ƙuri'a tun daga ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na yamma. Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'ar hukumar zaɓen Najeriya wato INEC, ta shaida cewa za a gudanar da zaɓen ne a ƙananan hukumomin da suka haɗar da Abaji da Amak da Buhari da Kwali da Kuje da kuma Gwagwalada. Jami'ar ta ce a waɗannan ƙananan hukumomi shida akwai mazaɓu 68 da kuma rumfunan zaɓe guda 2,229. Hajiya Zainab ta ce tuni aka riga aka raba dukkan muhimman kayayyakin zaɓen tun cikin daren ranar. Waɗanda ba muhimman ba kuwa tuntuni aka riga aka raba su, kuma an yi hakan ne domin bayar da damar buɗe rumfunan zaɓen akan lokaci. Jami'ar ta ce kafin zaɓen sai da aka gudanar da taruka da dama tare da jami'an tsaro, sannan aka ba su horo tare da ɗaukar isassun jami'an tsaron da za su sanya idanu akan kayayyakin zaɓen da ma yadda zaɓen zai gabata. Jami'ar ta kara da cewa idan har lokacin kammala kada ƙuri'a ya cika, wato ƙarfe 2:30 na rana, waɗanda ke kan layi ba su kada ƙuri'unsu ba, to za a ba su lokaci har sai sun kada ƙuri'unsu. Jiragen yaƙin sojojin sama na Najeriya ƙarƙashin rundunar tsaro ta Operation Thunder Strike sun kashe 'yan bindiga kimanin 20 da ke ƙoƙarin sake kai hari makarantar sojoji ta NDA da ke Kaduna. Wasu majiyoyin sun shaida cewa an hangi ƙungiyoyin 'yan bindigar waɗanda yawansu ya kai kimanin 50 akan babura sun nufi makarantar. Idan za a iya tunawa, ko a watan Yunin shekarar 2021 da ya gabata sai da 'yan bindigar suka kai hari a makarantar sojojin. A yayin waccan kai harin, 'yan bindigar sun sace wani soja mai mukamin kyaftin, sannan suka kashe wasu guda biyu daga cikinsu. An hangi 'yan bindigar kusan su 50 akan babura, wanda ganin jiragen ne yasa suka fara guduwa zuwa cikin daji. Hakan yasa aka fara yi musu ruwan wuta ta sama, waɗanda suke ƙoƙarin guduwa kuma suka haɗu da dakaru a ƙasa. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce ƙarin mutum 48 sun kamu da cutar corona a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rahoton da hukumar ta wallafa ya ce a jiha tara aka samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar, ciki har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Jihohin sun hada da Lagos mutum 15, Cross River mutum 12, Abuja mutum 8, Plateau mutum 7, Ogun mutum 2, sai Abia, Delta, Oyo, Rivers wanda suka karu da mutane ɗaiɗai. Zuwa yanzu jimillar mutum 253 ne da mutum 923 suka kamu da cutar a Najeriya, sannan ta yi ajalin mutum 3,139. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani ta www.arabhausatv.com.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa. Ga rahotannin wasanni. Mauricio Pochettino na son Manchester United ta sayi kaftin ɗin Ingila Harry Kane mai shekara 28 daga Tottenham idan ya bar Paris Saint-Germain ya zama kocin ƙungiyar. Real Madrid ta saka ɗan wasan baya na Arsenal ɗin ƙasar Scotland Kieran Tierney mai shekaru 24 a jerin waɗanda take zawarci a bazara. 'Yan wasan Manchester United na jin takaicin yadda kociyan riƙon ƙwarya Rangnick ke yin atisayen da suke da imanin cewa tsohon yayi ne. Aston Villa da Tottenham na cikin ƙungiyoyi huɗu da ke son ɗauko ɗan wasan tsakiya na Chile Arturo Vidal mai shekaru 34 daga Inter Milan. West Ham ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar Jamhuriyar Czech Thomas Soucek mai shekaru 26 kan sabon kwantaragi a birnin London. Tottenham za ta iya doke Barcelona wajen siyar ɗan wasan AC Milan ɗan ƙasar Ivory Coast Franck Kessie mai shekaru 25. Barcelona na zawarcin ɗan wasan gaban Real Sociedad na Sweden Alexander Isak mai shekaru 22 wanda Arsenal ke zawarcinsa. An fitar da jadawalin gasar nahiyar Turai na dab da dab da na ƙarshe na shekarar 2021 zuwa shekarar 2022. A ranar 15 ga watan biyun shekarar da muke ciki, Paris Germain da Real Madrid za su kara, inda Lisbon da Manchester City za su kara. A ranar 16 ga watan biyun shekarar 2022 ne Salzburg za su kara da Bayern Munich, inda Inter Milan za su kara da Liverpool. A ranar 22 ga watan biyun shekarar 2022 da muke ciki ne Chelsea za ta kara da Lille French, inda Villarreal za ta kara da Juventus. A ranar 23 ga watan biyun shekarar 2022 da muke ciki, Benfica za ta kara da Ajax, inda Atletico Madrid za ta kara da Manchester United. Karfe 4 da minti 10 agogon Saudiya, ƙarfe 1 da minti 10 agogon GTM da Ghana. Labaran ƙasa kuka saurara, yanzu za mu tsallaka labaran ƙetare. Rikicin da ya barke tsakanin Ukraine da Rasha ya kai kololuwa cikin 'yan shekarun nan, sai dai yunkurin diplomasiyar da ake yi na taimakawa wajen samun mafita. Akwai tarin batutuwan da suka haifar da rikici waɗanda an shafe gwamman shekaru kuma sun shafi ƙasashen yankin. Tun watan Oktobar shekarar 2021 da ya gabata wannan matsalar ta fara kunno kai, shine lokacin da Rasha ta fara tura dubban dakarunta zuwa kan iyakar da ke Ukraine. Hotunan tauraron dan Adam na bayyana sirri sun bayyana cewa fiye da sojoji 100,000 ne aka jibge a yankin. Akwai manyan makamai kamar tankokin yaƙi da motoci masu silke da kuma bindigogi da ke iya harbo tankoki da jiragen saman da aka jibge akan iyakar ƙasashen guda biyu. Ukraine ta bayyana damuwarta game da tara sojojin Rasha akan iyakarta. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce babu alamar Rasha na dab da kai mata hari a yanzu. Rasha ma ta ce tara sojojinta a yankin ba ta yi shi ba ne domin razana Ukraine, kuma ta ce tana da ikon tura sojojinta zuwa inda ta ga dama a cikin ƙasarta. Wasu cikin manyan makaman da Rasha ta tura kan iyakarta da Ukraine sun hada da rokoki samfurin S-400 masu iya harbo jiragen yaƙi. Amma damuwar da wasu ke bayyanawa ita ce kan yadda Rasha ke cewa NATO na son shiga Ukraine cikin ƙungiyar ne domin ta sami kafar fadawa Rasha idan damar yin hakan ta samu. Abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kama da ta yau, 12 ga watan Fabrairu shekarar 2022, abubuwan tarihi da suka kasance a rana mai kama da ta yau ta 12 ga watan Fabrairun shekarar 2022, mai binciken nan Vasco da Gama ya yi iyo daga Portugal zuwa ƙasar India. A ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 1934 ne aka fara yaƙin gida a ƙasar Australia. A ranar da ya ta 12 ga watan Fabrairun shekarar 1941, sojojin ƙasar Germany suka iso yankin Afirka a yankin duniya ta biyu. A ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 1963, ƙasar Argentina ta nemi ƙasar Andalus da ta mayar mata da tsohon shugaban ƙasar ta Kuwan domin fuskantar hukunci a gaban kotu. A ranar da ya ta 12 ga watan Fabrairun shekarar 2008, shugaban Hezbollah da ke Lebanon ya yi shahada, Imad Mughniyeh. Wanda aka haifa a ranar mai kama da ta yau akwai an haifi shugaban ƙasar Amurka na 16, Abraham Lincoln, a shekarar 1806. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau da kullum. Sai dai kafin mu wuce, za ku ji maimaitin kanin labaran. Kun ji cewa a yau ne ake gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a babban birnin ƙasar Najeriya. Tashin tashina ta ɓarke tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha. A ɓangaren wasanni, kun ji cewar an fitar da jadawalin gasar zakarun nahiyar Turai. Zancen hikimar mu a yau: Ridan nas gayatul latudrak. Mutane ba a iya musu. Ku kasance da Arab Hausa TV. Ku huta lafiya.